Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Manyan jarumai da daraktoci a Kannywood sun fara magantuwa kan batun Hadiza Gabon da Zahraddeen Sani. Game da batun rikicin Zahraddeen Sani da Hadiza Gabon, jarumai manya da daraktoci sun fara tofa albarkacin bakinsu, inda kowa ke faɗar ra'ayinsa a tashi mahangar. Waye yake da gaskiya ko waye bai kyauta ba, wanda sanin kowa ne duk inda aka samu mutum biyu sun ja layi, sai an samu masu ganin wane ne da gaskiya ko wane ne ya kuskure. Cikin jaruman da suka bayyana ra'ayinsu, Shaban TY ya daki jaki ya daki tanki, inda ya nuna kowa da inda yake da gaskiya da kuma akasin haka idan aka duba da lamarin ta fuskoki da dama, inda ya rubuta cewa Hadiza Gabon matsala al'umma ta kawo ba na 'yan fim ba, zancen koma gida ki je ki karatu ko aure da sauransu, saboda me? Fata na za ku fara lafiya ku gama lafiya, ni ma na ga alheri. Shin akwai aibi ne ko rashin sa? Kowane lamari yana da advantage ko disadvantage. Cikin advantage ko rashin sa, wanne ya rinjaye wani a sana'ar fim? Hadiza bata faɗa ba. Did not mention any. Sai ka kai wani ƙololuwan mataki peak, za a zarge ka da abin da baka da ruwa ko laifi. Shin wannan laifinka ne ko na al'umma? Wani abu ya same ka sai a ce dan fim ne, ko da kana da gaskiya ko babu. Shin akwai adalci a nan? Kina ji kina gani farin cikin ki zai zille ba tare da dalili ba. Wannan ya nuna yar fim mutuniyar banza ce? A tunanina Hadiza lafazi ya kubce mata ne, kuma take ƙoƙarin saisaita bayani domin kowa ya gane, saboda matsala al'umma ta kawo ba na yan fim ba. Ba wai wani sharri ne a cikin sana'ar fim ba, illa yanda wasu mutanen ke kallon sana'ar a matsayin jagaliya ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Wannan shine ya saka har Hadiza Gabon take gujewa mata har da samari shiga cikin harkar fim da zargin mutane yayi yawa akai, domin Hadiza matsala al'umma ta kawo ba na yan fim ba. A ɓangaren Zaharaddin Sani kuwa ya zama dole mu yadda da cewa fahimta fuska ce, kowa da irin tasa. Allah ya sa mu dace. Shi ko darakta Ali Gumzak kai tsaye Hadiza Gabon din ya goyi baya, inda ya rubuta cewa ban ga laifin maganar Khadija ba, musamman wanda duk ya saurara ya san ta san ciwon da suke ji sanda suka samu ɗaukaka. Ka tsaya ka saurari bayanin har ƙarshe, za ka gane gaskiyar da ta faɗa. Allah ya sa mu dace. Ita ko tsohuwar jaruma Ummi Zeezee dogon jawabi ta yi na irin yadda mata ke fuskantar cin zarafi a masana'antar, inda ta bayyana ko da Allah ya sa ta haihu ba za ta bar yarta ta shiga harkar fim ba, inda ta fara rubutun nata da cewa Salam to everyone. Duk da dai cewa ban cika shiga abin da babu ruwana ba, amma akan wannan maganar na ga ya dace in ci wani abu dangane da shawarar da Hadiza Gabon kanwata ta ba da ga sababbin mata masu son shiga harkar fim da kada su shigo. To a zahiri gaskiya ta faɗa, dan mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Abin da ya sa na goyi bayan Gabon shine mace duk mutuncinta da tarbiyyarta da ibadarta, idan har ta sake ta shiga fim, to a idan duniya ta zama yar iska kai tsaye, ba tare da an duba cewa fim fa sana'a ce kamar sauran sana'un da mutane ke yi ba. Zan ba da misali da kaina, daga babban gida mai arziki da tarbiyya da ilimin addini na fito. Domin babana hafizin Alƙur'ani ne, amma duk da hakan bai saka ana min kallon mutunci da tarbiyya ba irin na gidan namu ba, saboda kawai ni yar fim ce. A sanadin fim har kafarta na an taɓa yi, aka yi ta yama ɗiɗi da sunana wai na yi ridda, wanda ni na san son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nake yi tun ina yarinya ba zai taɓa bari na in bar musulunci ba. Saboda haka na goyi da bayan Gabon, in ya so duk wanda zai zage ni ya zage ni, ba zai dame ni ba. Dan ni ai an gama zagi na a duniya, ni da aka kira ni da kafara, don haka yanzu kowane irin zagi za a yi min ba zai dame ni ba. Kuma ni na daɗe da barin Kannywood industry tun kes ɗin Maryam Yana, don haka ni dai a kore ba zan kore ba a Kannywood. Kamar yadda ake wa Gabon burgar za a kore ta daga Kannywood. A baya na yi wannan addu'ar, a yanzu ma kuma zan ƙara irin wannan addu'ar. Addu'ar ita ce, ya Allah, ko da ka azarta ni da 'ya'ya ta hanyar aure, to ka tsare su daga zama 'yan fim. Dan fim masifa ne, domin na gani a kaina. Ga tsana da ake wa 'yan mata na ba gaira ba dalili. Ni kaina saboda tsabar tsana da kyara da ake min a Najeriya, dan kawai ni 'yan fim ce. Har sai da na bar zaman Najeriya gaba ɗaya na dawo Dubai da zama a yanzu haka. Don haka sababbin 'yan fim mata masu son shigowa harkar fim, to ku sani fim masifa ne, don haka ku rufa wa kanku asiri, ku nemi wata sana'ar in kuna son tsira da mutuncin kanku da na iyayenku. Sannan Hadiza, kin faɗi gaskiya mai ɗaci. Daga cikin malamai ma, wani babban malami barista Ishaq Adam ya tufa albarkacin bakinsa kan wannan batu, inda ya bayyana Hadiza fa gaskiya ta faɗa.
Ina kallon wata dambarwa, wata daga cikin 'yan fim ɗin Hausa, sai aka yi mata tambaya cewa me zaki ce game da mata da suke yin fim? Sai ta ce da yarinyar, ke dai da kika fara to shikenan, Allah ya sa kin fara lafiya ki gama lafiya.
Amma ita shawarar ta ga wanda ba su shigo ba, kar su shigo. Na lana ba shawara ba ce mai kyau? Shawara ce mai kyau. Amma sai ga wani ya fito yana ta magana akan ta, yana ta kaza. Ai ko kana laifi, in abu kaza laifi ne, ka yadda laifi ne, kuma ka roki Allah, Allah ya shirya da kai ka daina. Da yawa daga cikin matan nan da suke zuwa fim, akwai laifin iyayensu, akwai laifin yan uwansu, akwai laifin society. Wata za a ga mace ce ta yi aure, mijin ya kasa riƙe ta, ya koro ta da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ta rasa abin da za ta yi, kuma tana da sura, kawai sai ta shiga fim. Ta shiga ne da niyyar ta sana'a, ta samo abin da za ta ba wa 'ya'yanta. Ba kuma na ce wai sana'ar daidai ba ce, amma dai da yawan su wannan shine yake kai su. Wayansu 'ya'yan talakawa ne, sun rasa yadda za su yi da rayuwa, sai zo su shiga. To bayan mutum ya shiga, in ya ga matsala, laifi ne faɗa? A cikin 'yan fim ba za ka ce ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki. Amma dai mafiya yawa, musamman mata, ana ganin abubuwa na rashin daidai a tare da su, har ma mazan. To mutum ne yana cikin abu, sai ya ga barna, sai ya ce to ina ba wanda bai shigo ba shawara kar ya shigo. Me yasa ba na so ya shigo? Dan kar ya zo wannan barnar ta shafe shi. Da Allah akwai laifi a nan gurin? Kuma yan fim ne suka fito suka faɗi abubuwan da ake. Kwanan da muka yi case ɗin Abdullahi Amdaz, kowa ya sani. Har takarda aka mai da kotu, muka karɓa, muka rubuta, muka reply, muka ba da response. Mun yadda akwai mutanen kirki, amma kuma akwai wanda ba na kirki ba. To ita ta kalli ɓangaren wanda ba na kirkin ba ne, ta ce kada a shigo. Wannan kuma ta ce to Allah ya sa kin shigo lafiya, zaki fita lafiya, saboda tana tunanin akwai mutanen kirki. Amma kai ka fito kana zage-zage. Ita ba ta zage ka ba, ba ta magana akan ka ba, wanda ma ba su shigo ba ta ba shawara. To ina ruwanka? In dai ba ƙoƙarin kare barna ba. Mu ringa jin tsoron Allah. Laifi ko namu ne, mu yadda laifi ne. Ai ba ce dan na yadda abu kaza laifi ne ba shi ni ina yin laifin ba. A'a, wasu na gani suna yin laifin, ba na son wani ya shigo shi ma ya shafi laifin. Me laifi a ciki? Kuma dai ai in dai mace tana so ta yi kima ta daraja, shine ta tafi ɗakin ta. Ai mun yadda dai iyayenmu mata suna da kima, suna da daraja, dan gashi nan sun haifi irin mu masu cika masallatai. To na suka haife su a fim suka haife su ko a titi? A gidan aure, a gidan aure. Ko ba yarinyar da ta so ta ce ta mutu, ba ma harkar fim ba, kawai ta mutu ba ta da aure. Kowace mace za ta zuwa ce ta mutu ne a ɗakin mijinta. Da Allah ba haka ba? Kuma ni kullum abin da ke so mutane su gane, in dai kai mutumin kirki ne, kuma ka san a guri akwai mutanen da ba na kirki ba, in an zagi wanda ba na kirki ba, ka daina jin haushi. Domin kai ma lokacin da kake karewa, ka san akwai wanda ba na kirkin ba, amma da Allah kai ba kai a ciki, tunda ba za ka mutane kuɗin gora ba. Akwai mutanen kirki masu mutunci, masu daraja. Eh, a tare da wannan kuma akwai waɗansu wanda ba na kirki ba ne, su ake tsoro. Allah shirya da mu. To duk lokacin da tsanani ya zo, wurin wa ake komawa? Allah. Wannan rayuwar yanzu da muke cikin yanzu mai tsananin gaske, ba inda ya kamata mu je sai zuwa gawa, zuwa ga Allah. Allah ne zai iya yayi mana wannan halin da muke ciki, kuma mu yi abin da ya kamata.
Daga ɓangaren 'yan TikTok ma dai ana ta ci gaba da tattauna wannan batu kamar yadda aka saba, kowa na bayyana ra'ayinsa. Ga kaɗan daga ciki.
Kannywood drama wani episode ɗin kuma ya sake ballowa ko? To ni baran gaya muku zuciya na tsakani kuma da Allah, daga inda zuciya na yake, from the depths of my heart. Zahraddeen Sani ya fi Hadiza Gabon gaskiya akan zancen nan. Zahraddeen Sani ya fi Hadiza, I say ku ja kunnen ku kama ku ji, Zahraddeen Sani ya fi Hadiza Gabon gaskiya a wannan zancen da ake, a wannan gaban da ake yanzu. Zahraddeen Sani ya fi ta gaskiya, hands down, 100%. Wannan masana'antan ku ne, sana'an ku ne. Ko da ce za a yi magana ki setting reference da shi, ko da ki setting example, ki ce kina ba mata yanzu advice kar su zo film. To mata yanzu nawa ne da ba sa film din suna aikata abin da yafi wanda suke film din worst? Mata nawa ne yanzu ba su yi film ba amma suna tallatan kansa a social media? Ko baki da labarin mata guda biyun da suka je wurin wani namiji, ɗaya ma matan aure ne, ɗaya kuma shi single, suka kama hanya suka je wani gari, sun je runs, daga Facebook aka haɗu da su, suka je aka je aka kashe su a wurin?
Ai ba matan fim bane kawai yan iska. Yanzu karanka kaf akwai ballagazazzu wanda suka fi aikata abin da ya fi matan fim ma da matan fim muni. So idan akwai wanda ya kamata ya ƙara masana'anta, kina ɗaya daga cikin wanda ya kamata ki ƙara masana'antar ku, ba ki zo ki kushe shi ba. That is it. Let's learn to call a spade a spade. Zaradin ya fi mun ya fi ta gaskiya hands down, sai dai kai ku yi ta munafurcin ku. Akwai inda ake faɗan gaskiya, amma kuma yanzu mutanen da suke zuwa su zage kuma a comment section, su wani iskanci ne ba sa aikatawa? Wai shege ne ke da mizana. So ba za ki zo ki fake da wani maganan wai menene ba za ki advice na mace ta shiga fim ba, saboda in ta zo aure za a dinga cewa kaza kaza. Aure nufi ne na Ubangiji, saboda so tari mun ga mata da yawa da ba su yi fim ba kuma ba su aure ba, ko mun ga mata da yawa da suka yi fim kuma sun auru. Kuma shin ana maganar sakin aure, a yan fim ba sa zaman gidan aure, kaza kaza kaza. Generally ma a rayuwar karan kacce kaf ɗinta ma yanzu mata nawa ne da ba su taɓa yin fim ɗin ba kuma an aure su an sake su? Su ya aka yi da su? So in za a dinga faɗan gaskiya kawai, ga gaskiya nan a nan ɗinta inda take. Wannan masana'antar shi ya miki riga, shi ya miki wando, a nan muka san ki. Da ba da wannan masana'antar ba, da mu san ki ba a duniya. A nan kika yi arzikin ki, a nan kika samu wani abu. Idan abu ya kamata in za ki ƙara masana'antar, ki ƙare ta, ba wai ki zo kina ɗaya daga cikin wanda za su fito su zagi masana'antar ba. Na faɗa a samun gas. Ai gaskiya ɗaya ce, kuma bayan kin da sai bata mutane an zo an yi cewa ai tana da gaskiya. Wani lokaci kai mutane abin da suke, idan dai ni kai fan, ni fan ɗinka ne, ina son ka, ina yin ka a fim, shikenan, duk abin da kai daidai ne. Idan ina son ka kawai, duk abin da kai daidai ne, ba abin da za ka yi da za ka yi kuskure a idona. Akwai abin da kai da baro ba gaskiya bane, sai an fito an faɗe shi. In ba da dan fim ba, where we for know you, where we for see you? Inda ba dan fim ba, where you for get the money wey you get, where you for get the connections wey you get, where you for get wetin you dey do? Let's learn to call a spade a spade, I repeat. So gaskiya Zaradin Sani, 100% I'm with you.
Gaskiya ne Sayyada Hadiza Gabon. Mu ga sayyada muna da ita, abun kuma wa'an can suna can suna biyarin da sunan sayyada, sayyada, sayyada. Ashe ga babban sayyada nan. Dan Allah dan Annabi, Hadiza Gabon, yaushe kika fara wa'azi? Ban sani ba. Billahi lazi wa ramanu, ba wanda ya rushe, ba wanda ya isa ya rushe mana Gabon room. Babu wallahi. Ai da ka yau daman na gama da 2023 na malama ta sallama da masi, to yanzu naki zan dora. Dan girman Allah Hadiza Gabon, ina zan samu ƙasar ɗinki? Ina zan samu ƙasar ɗinki dinga jin tafsirin ki? Wannan ke ce kike fata fata a hali. Wallahi na samu shehiya, na samu sayyada. Allah ya ja zamanin ki sayyada. Kwanaki wata sayyada ma ta fito tana cewa wai 2000 ake biya, ke kuma kin farke komai da komai. Kai lafami, a je a ibada.
Hadiza Gabon ta ba da shawara ma 'yan mata da kar su shigo cikin harkar fim, duk da kasancewanta tsohuwar jaruma a masana'antar. Menene kake ganin ya kai ga har ta fara irin wannan magana? Kana ganin da wannan ɗin ta faɗa ne kawai sabida abin da yake faruwa da su ɗin, dangane da ganin cewa ita kanta ba wai ta auren ba ne, duk da ba mu san cewa ko bata auren ba ne, ko dai ita ne take da niyan kar ta yi auren ko wani makamancin haka. Amma me ya kai ga wannan magana?
Ina ganin kaman kila ta samu wanda take so ne sosai. Yanda abin ya looking to me, ya looking kaman ta samu wanda take so sosai. Sai reason din da ya bata shine, ko reason din da family din shi suka bata, suka rejecting ɗinta, abin da ya hana shi aurenta kenan shine ita 'yar fim ce, kuma 'yan fim ana musu kallon mutanen banza ne, for which ba wai fa ana musu kallon mutanen banza ba ne.
To amma idan yanzu ya kasance ana musu kallon mutanen banza ne din ne, kuma ba mutanen banzan ba ne, bai kamata a ce da ba wai za ta ce musu kar su shigo ba kenan, ta ƙoƙarin faɗakarwa, ta ƙoƙarin faɗakar da jama'an da suke musu kallon mutanen banzan, koko ita yanzu ta karɓi irin image ɗin kenan da ake bata na ganin cewa ita ma mutumiyar banza ne, tunda ita ma tsohuwar jaruma ne a masana'antar?
Ita tsohuwar jaruma ce kuma wanda ake looking up to.
Ya wanda ake tunanin cewa ta kai duk wani mataki, wani matsayin da ya kamata a ce wata jaruma ta taka a masana'antar.
Ta kai duk wani matsayi ga baki ɗaya, ta kai duk wani matsayi. Irin su ya kamata a ce they are very proud of the industry ne. Irin su ne ya kamata suna rufa ma industry asiri, ka gane?
Koƙarin kawo changes, suna ƙoƙarin ganin cewa sun kawo changes ba, tunda ita yanzu ita rayuwanta kenan ai a ciki ta har ta manyanta yanzu haka, tunda yanzu ita ai dattijuwa ce za mu ce.
Ba za a ce yarinya ba ce gabaki ɗaya, ba za a ce yarinya ba ce. Kuma kaga wanda ma ta tambaye ta question ɗin, a show ɗinta ne aka tambaye ta question ɗin, wanda ta tambaye ta question ɗin ma young jaruma ce.
Eh, a masana'antar kuma kenan still.
A masana'antar. To abin da ya bata ma yan Kannywood sosai rai, har Zahraddeen, wannan katon nan mai
Mozu wanda yake Jimin, eh.
Yawwa, har ya fito ya ce wai ai halinta ne take ƙoƙarin ta faɗa, halinta ne, su ne ai suka ɓata masana'antan, ba wai wannan ba ne, so bai kamata ta faɗi hakan ba.
Eh to, ba za mu iya cewa maganar shi haka ne ko ba haka ba, tunda definitely tana da wasu reputation ɗin da ba su dace ba saboda wasu abubuwa da concerning ɗinta da suka fito lokacin suka yi trending sosai a social media da sauransu. Amma gani nake ya kamata a ce za ta iya, ya fi dacewa a ce ta fito ta yi ƙoƙarin ganin cewa ko maybe ta faɗakar da mutane akan cewa ba hakan suke ba. Amma idan yanda ta faɗa ɗin nan cewa kar su shigo da sauransu, to kamar tana faɗan cewa haka ne masana'antar kenan take.
Eh, tana yi wa mutane proving cewa haka masana'antar take kenan. Tana ma mutane proving cewa fa mutanen banza ne suka cika masana'antar. To amma ni a yanda nake gani ba, ba wai
To sai ita ta embracing cewa ita ma part of them kenan, ita ma mutumiyar banza
I think she's supposed to say, ya kamata a ce ta ce ne masana'antar suna ɗaukan mutanen banza ko kuma waɗanda suka lalace ne suke shiga masana'antar. Haka ni nike gani ya kamata a dinga viewing masana'antar Kannywood, ba wai wanda ka san ana viewing din shi kaman masana'antar ne take bata mutane. A ai lalatattu ne suke zuwa already daman, tunda da girman su suke zuwa, a lalace suke zuwa wajen. So duk wanda ta je wajen a lalace take.
Za ga cewa zaurawa ne, eh, sannan kuma an san cewa
Ya ɓaci a unguwansu, ta ga ta lalace ga baki da yawa.
Wasu ma ba wai da permission ɗin iyayensu ba, sun gudu ne kawai za su yi wannan. Kamar yadda za ga cewa ana samun ƙananan ƙananan yara a Kano from all states in Nigeria, wasu suna guduwa daga gidajen iyayensu su rasa inda za su je, sai Kano za su je, saboda me? Suna so wai su je su shiga harkan fim. Daga baya ba za su zo su samu fim ɗin ba, sai su zo su kare a hotel. Sai ka zo kana ganin ana kama su suna under age karuwancin nan haka da sauransu. Tunda Abba ya sa, Abba Gida Gida ya sa an kama da yawa haka, wanda za ga cewa yara ne da ba su gaza shekara 14, 15 da sauransu ba, wanda sun gudo ne daga gidajen iyayensu saboda shiga masana'antar.
To irin su ne fa In suka dan girma suka kai dan shekara 20, dan shekara 18, 19, 20, shine sai ga sun zo sun shiga fim. To sai a ce wai masana'antar ne ta lalata su, a lalacen su suka zo ai already.
Gaskiya Ne kam, tunda mun ga mutane da yawa wanda suka taso daga irin su gidan drama ɗin nan, gidan gala, wanda dama rawa suka saba akan stage, ana cinikin su kaman akuya kenan da kan stage in ana ɗauka ana tafiya da su.
Suna ta tumasanci kawai, ana tafiya da su, bunsuraye suna ɗaukan awaki kawai ana.
Ya.
To mun sha ganin irin wa'annan abubuwan sosai sosai. To bai kamata a ce wai, amma bai kamata a ce gabaki ɗaya wai ita ne za ta fito ta gaya.
Eh, tana sabotaging din kuma, like ita ta zama wannan kenan, mai bata abinci kenan take cizo kenan yanzu.
Yanzu an sun fara magana wai suna tunanin za su yi banning ɗinta, za su dakatar da ita saboda wannan ai ɓata suna ne da sauransu.
Dakatar da ita ko wani Tabbas kamar wannan magana ya kamata ko zai fito ba dai daga bakinta ba, kuma ba yanda ta yi shi ba. Idan ma zai fito daga bakinta, ba yanda ta yi shi ba.
Gaskiya wannan kamar ta haɗa show ɗinta ne saboda ya dinga sabotaging ɗin Kannywood kenan.
Tabbas, kuma hakan bai dace ba ko kaɗan, ba ta yi tunani a wurin ba idan tana da tunanin.
Ya kamata a yi gyara a Kannywood ɗin sosai, amma duk da hakan ya kamata a hukunta ta.
Allah ya sa mu dace.
Amin.